Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 22, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Da fatan Allah ya saka wa da marubuciyar nan alkhairi ya kuma ƙara mata basira, amin summa amin. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Mai awara ta dafa kafaɗar shi ta fara masifa, "Wallahi sai ka biya ni awara ta tab ɗin." Ba tare da ya kalle ta ba ya zaro walet ɗin shi daga cikin aljihu, 2000 ya zaro ya watsa mata haɗi da faɗin, "Abin da ya fi wannan zai faru idan kika sake siyar mata da wannan banzan awara. Ƙanwarka za ka ja ma kunne ko budurwarka ce oho, ba ni za ka buɗe ma idanu ba." A fusace ya juya yana sauke idanuwan shi kan yarinyar da take jin za ta iya faɗa mishi duk abin da ya fito daga bakinta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ya buɗe baki ya ce uban, sai kuma ya kasa ƙarasawa, ya nemi inda kalaman shi suka maƙale ya rasa. Abu ɗaya ne yake da tabbaci a kai, abin da ke cikin idanuwanta ya taɓa shi. Ya taɓa shi ta inda ba zai taɓa zato ba, baƙin ciki ne da ya sha ganin kalar shi a idanuwan Ummi duk da yanda ta so ta ɓoye mishi. Abu ne da ya sha gani a tashi fuskar in ya kalli madubi, ba kowa ba ne zai fahimci yanayin sai wanda rayuwa ta taɓa ta fanni fiye da ɗaya. Lokaci ɗaya ya tsinci kansa da son jin labarinta da son kare ta daga koma menene wannan da ya bayyana a wannan yanayin a fuskarta. Ganin kallon da Dawud ke mata ya sa muryar Sajida na rawa ta ce, "Yaya." Girgiza kanshi Dawud ya yi yana son ko me yake ji. Ya bar jikin shi kamun ya juya ya kama hannun Sajida. Janta kawai yake tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Tsallakawa ya da su ɗaya ɓangaren tukunna ya saki hannunta. Littafin da ke ɗaya hannun nashi ya miƙa mata yana ɗan dafe goshin shi. "Yaya," jajayen idanuwan shi ya sauke mata. "Tun kafin ki sa hankalina ya ƙwace ki daina min magana, ki bar ni kawai. Ai jeki kin girma, ban isa da faɗa miki magana ki ji ba. Ba ki damu da lafiyarki ba, ba ki damu da me zan ji ba in ba ki da lafiya. Sajida, ki je kawai." Ya ƙarasa maganar yana sauke muryar shi ƙasa. Yanayin da yake ciki ma sun mishi yawa. Wucewa Sajida ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba, duk da haka shi ne ƙarshen abin da take son faɗa. Zazzaɓi yake ji tun jiya ya kuma rasa dalili, ga zuciyar shi da ta yi nauyi, rabon shi da yanayi irin wannan yanayin tun satin rasuwar Ummi. Haka yakan yi in yana cikin damuwa ko tunani ya mishi yawa. Zaune yake ɗakin shi yana assignment ya ji an ƙwanƙwasa. "Shigo," ya faɗa. A hankali turo ƙofar ya ga an yi, Sajida ce jikinta sanye da yunifom na makarantar boko. Agogon da ke jikin sistem ɗin ya duba ya ga 7 da mintuna 8. Mai da hankalin shi ya yi kan abin da yake. "Ina kwana yaya?" Kai ya ɗan ɗaga mata, zama ta gefen gadon ta yi shiru na 'yan mintuna. Ba ka jin sautin komai a ɗakin sai na keypad ɗin da Dawud ke taɓawa yana son huce abin da yake ji a jikinsu. "Na san na yi laifi yaya, kuma na yi shashanci. Duk abin da kake don lafiyata ne, na kasa ganin hakan. Ba zai sake faruwa ba yaya, ina nufin da gaske ba zan sake ba. Zan iya ɗaukan komai ban da wannan fushin yaya. Don Allah kai ne uwata kuma kai ne ubana. Ga ka ɗan uwana, don Allah don Annabi in ba ka min magana duk wannan abubuwan na jin zafi." Sauke numfashi Dawud ya yana kallon Sajida. "Ai kin yi alƙawari kuma kin san wannan ko?"
Dariya ta yi, zama da Yaya Don. Murmushi kawai, ai na san wannan zama da Yaya Don. Murmushi kawai ya yi ya wuce. Ya ce ya wuce Sajida. Miƙewa ta yi da faɗin thank you yaya, mun tafi makaranta. Miƙewa ya ce mu je in sauke ku, sai 9 zan fita yau. Wucewa ta gaba yana bin bayanta. A falo suka haɗe da mami ta shiryo Katif. Sake gaisawa suka yi Dawud sun dama kuma sun gaisa tun asuba. Sannan suka yi addu'a suka fice. Tun yana hanya yake ganin kiran Labib, ɗagawa ya yi da sallama. Kana gida? Yanzu dai zan dawo na kai su Katib school ne. Lafiya dai ko? Jim yayi Labib ya yi kamun ya amsa mishi da lafiya. Bari na taho kawai mu yi magana. Don yau za mu wuce Kano wajen ƙarfe 10. Shi kenan, sai ka shigo. Dawud ya faɗi yana sauke wayar daga kunnen shi. Baya son ya kira waya a kashe mishi ko da ya gama magana, ya fi son ya kashe daga ɓangaren shi. Shi ya sa bai kashe kiran Labib ɗin ba, ya san zai kashe daga nashi ɓangaren. Yana zaune gida kuwa ya samu motar Labib ɗin ƙofar gida. Tashi ya yi fakin a gefe ya shiga da sallama, yana zaune daga ɗaya kujerar suna hira da mami, Zulfa na kusa da mami ɗin. Kallo ɗaya Dawud ya mata, duk da ya kwana biyu bai ganta ba. Ya san fuskar ta ta kumbura kamar ta yi bacci ya mata yawa ko kuma ta yi kuka. Waje ya samu ya zauna kujerar da ke gefen Labib suka gaisa. Aure zan yi don wannan satin mai kamawa. Da mamaki Dawud yake kallon shi kafin ya ‘yar dariya. Kana wasa ko? Idanuwa Labib ya kafe kan Zulfa ya ce a'a, da gaske nake. Pressure na mutane akan yi aure ya yi yawa. Idan na yi ɗin sai hankalinsu ya kwanta. Ya ƙarasa maganar yana dawo da kallon shi kan Dawud. Ka bar abin da mutane suke so El, ka yi abin da kake so. Wani irin murmushi ya yi, ban taɓa abin da nake so ba Dawud. Me zai canja yanzu? Ku shirya ku dai ranar Asabar insha Allah. Tunda Dawud yake bai taɓa jin aure daga sama haka ba. Amma in Labib ya ga ya shirya, me nashi na ɗora ayar tambaya a kai? Nan da kwana 3 kenan, kai Labib ya ɗaga, ba wani taro za a yi ba. Family kawai na kusa ne za a gayyata. Ya ce Allah ya kai mu, ya amsa da amin yana miƙewa. Mami ya yi wa sallama da Dawud ɗin bai sake kallon inda Zulfa take ba, kamar yadda ta kau da kanta gefe ita ma. Yana fita tana miƙewa ta bar falon. Dawud ya bi ta da kallo, bai san matsalarta ba, ko ma menene ya tsaya mishi a rai. Kamar yadda sauran ranaku suke gudu, haka kwanaki 3 suka shuɗe musu ba tare da wani abin ya canja daga cikin hidimarsu ba. Banda Zulfa da rashin maganarta da kowa ya ƙara yawaita. Wuni take ɗaki kwance, abinci ma sai Dawud ya sa baki take ci. Ya tambayar duniyar nan me ke damunta, ta ƙi faɗa mishi, ta ce babu komai, kawai hayaniyar ce ba ta so. Shiryawa ya gama yi tsaf cikin shadda fara, sai dai maɓallai ne kawai a jikin, babu aiki. Komai fari ne har hular kanshi da takalmi da agogo. Tayyab ya kalle shi. Wannan kamar kai ne angon. A ragar shi Dawud ya yi, kaga ai maka aikin jikin shaddar nan kaƙi, shi kaɗai ya kashe ɗinkin ma gaba ɗaya. Bata lokaci ne, haka ya fi kyau, da an saka mata kala za a lalata ta. Girgiza kai da Tayyab ya yi, ai idan aurenka ne rainbow za a yi a jikin shaddan ma ƙarewar kala, sai mu ga rashin son kala. Duba-duba Tayyab ya ga yana yi, ya kwashi kayan shi da ke kan gado da gudu ya bar ɗakin yana dariya. Turaren shi na ud ne ya fesa, sannan ya fito falon. Sajida da ke zaune cikin shiga doguwar riga na material lace ruwan ƙwai ta kalle shi. Yaya wallahi ka yi kyau, kawo wayarka in ɗauke ka a hoto please. Yaya Tayyab ya mana tare. Girgiza kai yayi. Sajida kin cika shiririta, ku yi hotunan ku ku dai, ga wayan nan. Ya ƙarasa yana zaro wayar daga aljihun shi ya miƙa mata, ɓata rai ta yi. Ni dai har da kai please mana. Hoto ɗaya fa kawai. Bakin shi ya cika da iska yana fitar da ita ya ce to shi kenan. Nan ta hau tsalle tana murna.
Sajida ta faɗi tana rugawa ta ƙwala ma Tayyab kira. Ya fito ya musu hoto. Da sauri ya fito jikin shi sanye da wandon shaddar shi fara, sai singlet rigar shi a hannu. Lafiya? Ya tambaya yana zaro idanuwa. Kwashewa da dariya Sajida ta yi, hoto za ka yi mana. Wani dogon tsaki ya ja yanda ta dinga ƙwala mishi kira ya ɗauka wani abu ne ya same ta. Wata ran in na fito kwaɗa miki mari zan yi, ba hana ki min irin wannan kiran ba. Turo baki ta yi, yi haƙuri don Allah, zo kai mana. Hararta ya ta sake taɓare fuska, please mana pretty, please. Karɓar waya ya yi da sauri ta zagaya ta gefen Dawud tana riƙe shi gam. Sai kin lalata min kaya ne wai, sake ni mana. Dariya ta yi tana ƙara rukunkume mishi hannu zuwa idanuwan juya idanuwan shi kawai ya yi, babu yanda zai da Sajida. Hotuna ta yabe musu. Sai ga mami ma ta fito ta gama shiryawa cikin atamfar da aka yi ta family. Har gida Labib ya kawo mata tata, ta kuwa ji daɗin karamcin. Tab'in ku kalli Katif, Dawud ke faɗi ya kasa ɗauke idanuwan shi daga kan ɗan ƙanin nashi. Farar shadda ce shi ma aka saka mishi da babbar riga. An yi aikin bulo a jiki irin na su Tayyab, sai hula bulo a kan shi. Tahowa Katib ya yi, nima hoto anti nima, ya ce ma Sajida. Ɗaukar shi hotuna Tayyab ya yi, ɗaukan shi hotuna Tayyab ya yi, sannan suka haɗu su duka suka yi. Ina Zulfa? Dawud ya tambaya. Sauke ajiyar zuciya mami ta yi, ba za ta je ba, wai kanta ke ciwo. Makullin mota Dawud ya miƙa ma Tayyab, ka sauke su Sajida gidan momi, ka wuce wajen ɗaurin auren, zan taho. Babu musu Tayyab ya karɓa suna wucewa da su Sajida. Dawud kam ɗakin mami ya wuce inda ya samu Zulfa kwance tana danne-danne da wayarta. Shi ne gift ɗin da Labib ya bata lokacin da ta yi kandi. Jin shigowar shi ya sa ta ɗago kai ta kalle shi kamin ta mai da kanta kan wayar. Takalman shi ya cire, duk da sabbi ne babu inda ya taka da su. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya zauna a gefen gadon. Saboda me ba za ki je ba? Ba tare da ta kalle shi ba muryar tana ƙasa-ƙasa ta ce, kaina yake min ciwo, ba na son hayaniya. Kallonta yake sosai. Zulfa, me yake damun ki ne? Me matsalar ki da ba kya son faɗa min? Har ta buɗe baki ta fara ya katse da, kar ki sake ce min ba komai. Rabin rayuwarki, ko in ce fiye da rabi, gidan su El kike yin ta. But hakan baya nufin ban san ki ba. Baya nufin bana lura da yanayin walwalarki ko akasin haka. Ba zan ce dole sai kin faɗa min ba, amma baki da wanda ya fi ni. Hawaye ne suka zubo mata, ta sa hannu ta goge su. Har lokacin idanuwan Dawud na kanta. Kawai na yi kewar Ummi ne da kuma me? Ya tambaye ta. Girgiza mishi kai ta yi, hawaye na ci gaba da zubo mata alamar babu saura. Ko auren El ne? Wannan karin da sauri ta girgiza mishi kai, abin da zai faɗa gaba tun kamin ya fito yake mishi zafi a ƙirjin shi. Abba ne? Ya furta kalmar a wahalce. Ɗagowa ta tana sake ɓata rai ta ce, na tsane shi. Sauke numfashi Dawud ya yi saboda bai san me zai yi ta ce har da kewar Abba ba, amma ta ce ta tsane shi. Hannuwanta ya kamo yana dumtsewa cikin nashi. Ina nan, in kin shirya magana zan fahimta. In ba kya son faɗa min, amma kar ki sake min ƙarya. Ba komai, kin ji ni? Kai ta ɗaga tana matse hannuwan shi da ke cikin nata. Ya ce, to shi kenan, tashi ki shirya saboda ba zan bar ki ke kaɗai ba a gida. In kin je akwai inda za ki zauna babu hayaniya abinki. Muryar da ya amfani da ita ya sa ta sanin babu wajen musu, don haka ta ɗaga mishi kai. Tashi ya yi ya fita don ta shirya. Yana shirin kwala mata kira ɗin don ya jima ya ga fitowarta. English wears ne a jikinta. Wandon bulu da ya kama haƙorinta, sai riga da ta ciki fara ta sako har cinyarta. Sama ta ɗora wata jacket pink colour, mayafinta ma pink ne ta yi rolling ɗin shi, haka sneakers ɗin da ke jikinta. Sai wayarta da earpiece a hannunta, fuskar nan ta sha kwalliya, sai ƙamshin turarurrukan da Dawud ba zai ce ga su ga inda ta samo ba take. Mu je yaya, haka za ki je?
Kin ɗinka irin kayan Sajida ba? Ɗan ɗaga mishi kafaɗa ta yi, ba wani fitowa zan ba, don ka hana ni zama a gida ne. Amma ni dama ɗinkin material bai yi min ba sam. Girgiza kai kawai ya yi bai ce komai ba har suka fita, takawa suka yi har titi suka shiga Napep. Duk da ba biki Dawud ke zuwa ba, bai taɓa ganin wanda ya burge shi kamar na Labib ba. Babu wasu mutane banda family ɗinsu da na amarya da na amaryar shi mai suna Zafira. Ran da aka ɗaura aure ƙarfe 2 aka kai mishi amaryar shi a gidan shi da ke Barnawa. Sai washe gari da suka yi walima a gidan shi Labib ɗin daga ƙarfe 4 zuwa magariba. Ranar Labib ke faɗa mishi daɗin shi ya gaya mishi za su tashi daga nan gidan za su koma unguwar Dosa har da su kawu da Abba gida ya musu guda uku a waje ɗaya. Dawud bai ga ta inda hakan ya dame shi ba, in akwai abin da maganar Labib ta canja shi ne ya gama zuwa gidan su Labib ɗin in ba dole ta kama ba. Don ƙarshe abin da yake so bai wuce ganin fuskar mutumin nan ba, baya son ko hanya ma ta haɗa su. Saboda haka Allah ya sanya alkhairi kawai ya furta. Sanda suka dawo gida ma abin ya fita daga ran shi, don har ya manta an yi wani abu irin wannan. Akwai abin da yake ran shi da ba zai iya cewa ga shi ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Bayan sati ɗaya, zaune suke shi da mami a falo suna kallon labarai, Zulfa da Sajida suna ɗaki abinsu. Katib da Tayyab kuma sun fita. Suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Waye Dawud ya buƙata? Ƙwanƙwasa ƙofar aka ci gaba da yi ba tare da an yi magana ba. Ka tashi ka duba, Mami ta ce mishi. Miƙewa ya bai san me yasa duk takun da zai yi zuwa ƙofar ba sai zuciyar shi ta doka da ƙarfi. Yana buɗe ƙofar ya ga dalili. Hannu ya kai wuyan shi yana taɓa maƙoshin shi cikin ƙoƙarin haɗiye abin da ya taso daga ƙirjin shi ya tsaya wajen. Duk shekarun nan idan akwai abin da ganin shi bai wuce tsanar shi ta dawo ma Dawud sabuwa ba. Numfashi yake mayarwa da sauri kamin ya maida ƙofar ya rufe ta a fuskar Abba. Ya dawo ya zauna, jikin shi ko ina ɓari yake. Waye? Ta tambaye shi ya ce ba kowa ya faɗi da sauri. Ƙwanƙwasa ƙofar aka sake yi, babu kowa mami, kawai ba kowa. Da mamaki take kallon Dawud, ci gaba da aka yi da ƙwanƙwasa ƙofar kamar za a karya ta ya sa mami miƙewa. Kar ki buɗe, Dawud ya faɗi muryar shi a karye. Mami bata ce mishi komai ba ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. Ba sai an faɗa mata ba. Kamar da suke da Sajida kawai ya sa ta gane ko wane ne. Ita kanta sai da ta ji zuciyarta na dokawa, bai ce mata komai ba. Niyyar shigowa ciki ta ga yana yi. Da sauri ta raɓe gefe ɗaya tana ba shi hanya. Wucewa ya ciki da sauri Dawud ya miƙe. Ba ka da ‘yancin shigo mana gidan nan, ka fitar mana daga gida. Ba ma buƙatar ka. Dawud ya faɗi cike da hargowa abin ƙarin takaici. Murmushi kawai a bai. Zan fita Dawud, kuma haka. Zuwa na yi in tafi da ku. Tun kamin ya ƙarasa Dawud ya girgiza kanshi yana faɗin no, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, no and no. A fili yake faɗa cikin kanshi da zuciyar shi babu komai sai muryar Ummi. Kaman alƙawari Dawud, duk randa abbanku ya buƙaci ku koma wajen shi za ku koma, abin da yake tunowa kenan. Hannuwan shi Dawud ya sa yana toshe kunnuwan shi kamar yana son ya toshe muryar Ummi, da ƙarfi ya ce no, a'a. Ihun Dawud shi ya fito da Zulfa da Sajida daga ɗaki da sauri. Wani irin alamun tsoro ne ya mamaye fuskar Zulfa da ganin abbansu a tsaye. Rintsa idanuwanta ta yi, babu abin da ke mata yawo cikin kanta banda ranar da abbansu ke watso musu kaya waje. Ranar da ya sa hannu ya hankaɗe Ummi har ta faɗi, ranar da yake faɗin baya son ganin su. Kamun ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kan shi, yana nan yadda ta san shi. Bata ga ya canja mata ba, sai dai akwai wani abu a tattare da shi da ta kasa fahimta. Sajida kam hannayenta duka biyun ta sa tana riƙe bakinta cike da mamaki. Kafin ta kai hannuwanta tana murza idanuwanta. So take ta ga ko mafarki take kamar yadda takan yi da abbanta. Duk da wancan mafarkan masu firgici ne Ba kamar wannan da take ciki ba cikin kwanciyar hankali. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Abba," ta faɗi idanuwanta na cike da hawaye. Ware idanuwa Abba a kan Sajida yana kallon girman da ta yi. Ko da ya shigo bai ji wani abu mai bambanci a kan Dawud ba. Asali ma baya jin kowace dangantaka tsakaninsu. Ya zo tafiya da su ne a kan shawarar Hajiya Biba, domin a ganinta siyasar da zai shiga dole ya zamana su Dawud ɗin na tare da shi. Gaba ɗaya family yake buƙata yanzu. Surutu zai yi yawa in aka gano yaran shi na zaman kansu, ya kuma ga tabbas abin da take faɗa haka ne, don haka ma ya zo ya tafi da su. Amma Sajida, ganin Sajida daban ne, ƙaunarta na wani waje a daban a adana a zuciyarta. Tsoronta tun ranar da rashin lafiya ta same ta, shi ya lulluɓe shi, yanzu kuma ya yaye. Tarau yake gani ‘yar shi da ya fi shaƙuwa da ita duk a cikin ‘ya'yan shi, muryar shi a sarƙe ya ce, "Sajida." Da gudu Sajida ta tafi wajen shi, buɗe hannayen shi yayi tana faɗa a ƙirjin shi. Kuka take mara sauti tana jin ɗumin mahaifinta a jikinta. Ƙaunar shi da kewar shi na shekarun nan sun ƙara danne ta. Haɗi da kewar Ummi, kullum cikin tunaninsu take duk da ba ta ganin su. Nan ne take cewa, "Abba, kar ka bar mu." Sajida take faɗi tana sake rukunkume Abba kamar tana gudun da ta sake shi ɓacewa zai yi. Sosai take kuka tana faɗin kar ya bar su. Da kalmar da ke fita daga bakin Sajida da yadda Dawud ke jin kamar ana soka mashi wuƙa a ƙirjin shi. Alƙawarin da ya ɗaukar wa Ummi ne kawai ya ɗaɗɗaure shi da jikin shi. Shekara 8 da wani abu kenan da barin su gidan Abba. Bai taɓa zaton zai zo ya nemi su koma ɗin ba, tunanin wannan alƙawarin bai taɓa damun shi ba. Sai yanzu, lokacin da bai taɓa zato ba. Abin da hakan yake nufi a wajen su yake tunani, iskar da yake ja ya ji ba ta kaiwa inda ya kamata, ga kan shi da ke sarawa. Ta ina zai ma Khatib bayanin wannan lokacin da yake da ƙarancin shekarun shi? Babu abin da hakan yake nufi sai rikitarwa, ta ya zai mai bayani? Duk a ɗaukar shi mami ce maman shi, bai taɓa sanin wata uwa banda mami ba. Dawud yake kallo a matsayin baban shi, ko abu aka ba su a makaranta su kai ma iyayensu maza Dawud yake kawowa. Ta ina zai fara mishi bayanin matsayin mutumin nan da ke tsaye a wajen shi? Wace amsa zai ba ma Khatib in ya tambaye shi me yasa baya nan duk shekarun nan? Dafe kai Dawud ya yi, komai ya sake dawowa sabo daidai shigowar Khatib da Tayyab. Da dariyarsu ganin su a tsaye cirko-cirko ya sa shi faɗin, "Ya dai?" Don sam bai kula da Abba da ke gefe ba. Kamar daga sama Tayyab ya ji muryar da yake tunani ya manta a rayuwar shi, muryar da yake tunanin ta gama zuwa zuciyar shi, balle kuma ta hana shi zama lafiya. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a cikin wannan dandalin namu, kada su manta su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Muna godiya sosai da sosai da goyon baya da kuke bamu a kan sababbin shirye-shiryenmu da muka fara kawo muku su. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.